Ta tono garma. EFCC za ta fara binciken gwamnatin Obasanjo. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin labaran duniya wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafar Hausa Reporters. Sunana Mutaka Umar Fulberi, zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri. Labarin da muke samu daga majiyoyinmu suna nuni da cewa hukumar nan ta gwamnatin tarayya da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, wanda ake wa laƙabi da mikiya mai hangen nesa, ta fara tattara bayanai domin soma bincikar kuɗaɗen da aka fidda domin gyaran wutar lantarki a lokacin gwamnatin Obasanjo da ta shuɗe. Kamar dai yadda muka samu, kuɗaɗen da gwamnatin ta fitar a wancan lokacin domin aiwatar da kwangilolin gina tashoshin samar da wutar lantarki sun kai kimanin dalar Amurka biliyan 16 daga shekara ta 1990 zuwa shekara ta 2007, wato lokacin mulkin Obasanjo. Hausa Reporters ta samu cewa a ɗan bayanan da hukumar EFCC ta soma tattarawa, ana zaton hukumar za ta tuhumi mutane kusan 150 akan kuɗin a gaban kotu nan ba da daɗewa ba. Rahotanni sun nuna cewa EFCC ta samu amincewar shugaba Muhammadu Buhari akan wannan aiki. A cewar wata sirrantacciyar majiya, tuni makarraban Obasanjo na wancan lokacin cikinsu ya ɗori ruwa sakamakon jin wannan rahoto na EFCC da kuma sabbin prison da aka gina don kar su zamo makomarsu. Hausawa dai sun ce kowa ya yi da kyau zai ga da kyau. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. A madadin injiniyan da ya sada ni da ku, Injiniya Erosta Mastaki, ni da na shirya na gabatar, Murtaka Umar Fulberi, nake muku fatan sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kar ku manta da yin subscribing ga channel ɗinmu na YouTube Hausa Reporters, ko shafinmu na Facebook, ko kai tsaye ka ziyarci website ɗinmu hausareporters.com. Hausa Reporters, kafar sadarwa 'yar yayi.